Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda muka saba, mukan kawo hanyoyi masu sauƙi da za a yi amfani da su a magance wasu matsaloli ba tare da an sha wata wahala ba. Hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo hanyar da za a bi a sarrafa wannan 'ya'yan itace da kuke gani a hannuna a haɗa wani magani ba tare da an sha wata wahala ba. Wannan tsarabar taku ce mata. Wannan abin da kuke gani a hannuna shine minan nas. Kin gan shi yanda yake, shi ake kira minan nas. Kin gan shi? Insha Allahu a wannan bidiyon za mu faɗi yanda za a yi haɗin tsimi da shi. Tsimi, yanda ake haɗa tsimi, a dafa tsimi na mata wanda kowa za ta iya sha, mai aure za ta iya sha, da wadda za ta yi aure duk za su iya amfani da wannan tsimi ɗin ya zamana suna shan shi. Wanda insha Allahu in dai kina shan wannan tsimi ɗin, so ba a magana ɓangaren ni'ima da ƙarfin sha'awa duk zai zamana ke baki da wannan matsalar da yardan Allah. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu kamar yadda muke magana, za mu faɗi hanyar da za a yi amfani da waɗannan 'ya'ya domin a magance wasu matsaloli ba tare da an sha wata wahala ba. Wanda insha Allahu a wannan bidiyon za mu faɗi hanyar da za a yi amfani da wannan 'ya'ya na minan nas domin a haɗa maganin ƙara ƙarfin sha'awa da maganin ƙarin ni'ima ga mata. Wanda wannan duk wadda ta yi amfani da shi, to da yardan Allah za ta ji daɗi, za ta mana addu'a, kuma za ta kasance mai bibiyar mu a koda yaushe. So yanda za a yi shi ne, idan za ki haɗa tsimin, za ki nemo ɓaure. Duk inda kika je wajen masu maganin gargajiya ko masu Islamic Center, za ki ce a baki sassaƙen ɓaure. Ko da kuwa ɗan kaɗan kika nema wanda bai fi ƙarfin abin da za a ce ki bada ba. Kika ce a baki sassaƙen ɓaure ɗan kaɗan, za ki ɗan haɗa magani za a baki, kuma za ki ji, saboda ban san ya danganta da yanayin gurin da mutum yake. Amma waɗanda suke a kusa da mu za su ga yana da sauƙi sosai, ko ₦100 ka bada za a baka wanda za ka ɗan jima kana amfani da shi. So shi ne. So idan kika samu sassaƙen ɓauren nan, sai ki nemi waɗannan 'ya'yan na minan nas. Kin gan su nan, su ne dai za ki ji suna da daraja a kasuwa. Kin gan su, za ki ji suna da daraja a kasuwa sosai. Waɗannan su ake cewa minan nas, 'ya'yan minan nas, waɗannan su kenan. Idan kika neme su, kin nemi sassaƙen ɓaurenki, sai ki nemi kayan ƙamshi. Kayan ƙamshi kuwa sun haɗa da irin su citta, kanumfari, kimba, masoro. Idan da dama za ki iya sa tafarnuwa, in ba dama sai ki bar ta. Abin da ya sa muke cewa tafarnuwa saboda irin tasirin da take da shi wajen maganin matsaloli daban-daban, kamar matsalolin fata, tana magani, tana wanke jini, hanyoyin jini, sannan kuma tana cire dattin mara, matsalolin mara kamar sanyi da gonorrhea ɗin nan duk da ake fama da shi, tana cire ƙaiƙayin jiki da dai duk wasu matsaloli na sanyi. So idan kika samu waɗannan abubuwan da na lissafa, za ki iya neman mazarƙwaila ko ki nemi siga ko ki nemi zuma. Waɗannan abubuwan su ne. Yanda za ki shi ne, za ki samu ruwanki madaidaici. Idan kika samu ruwanki madaidaici, sai ki zuba wannan sassaƙen ɓauren. Idan kika wanke shi daban, sai ki zuba shi a tukunya cikin ruwan nan, sai ki zuba wannan 'ya'yan minan nas ɗin, sai ki zuba kayan ƙamshi, sai ki dafa shi sosai ya dahu. In kika dafa shi sosai ya dahu, ya dahu, ya dahu sosai, aƙalla ki dafa shi kamar minti 40 kina dafa shi sosai yanda ruwan sai ya ragu. In ya dahu sosai sai ki sauke shi, sai ki bar shi ya sha iska, sai ki tace shi. Idan za ki iya, za ki iya shan shi a haka. Idan ba za ki iya ba, za ki na ɗiban ruwan duk lokacin da za ki sha kamar kofi ɗaya, sai ki ɗan zuba siga ko ki zuba mazarƙwaila sai ki sha, ko ki zuba zuma sai ki sha. Abin da ya sa na ce kar ki zuba shi a dahuwa saboda maybe za ki haɗa wanda zai daɗe.
Wanda za ki ɗan daɗe kina amfani da shi, kawai sai dai ki ɗumama shi ko kuma ki sha shi a haka ma. So kin ga duk lokacin da za ki sha shi ne za ki ɗan zuba zumanki ko ki ɗan zuba mazar ƙwailanki ko ki ɗan zuba siganki ki sha. So haka za ki ke yi kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da yamma, idan ke mai aure ce kina tunanin mijinki yana tare da ke a koda yaushe. Idan kuma aure za ki, to za ki na iya shan kofi ɗaya kullum ko da safe ko da yamma. So in Allah ya yarda in dai kina wannan haɗin, to da yardan Allah za ki ga ni'ima ba ta ɗauke miki, kuma za ki ga ɓangaren ƙarfin sha'awa ma ba ki da wannan matsala ɗin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.